Ka shirya ko baka shirya ba, kana jiran wannan lokaci. Sai dai babban abin farin ciki ga mamaci ba wai mutuwar ba, abin da mutum zai je tara shine abin da kowa ke guje mawa. Yana daga cikin alama ta husnul khatim, alama ta kyakkyawan ƙarshe, mutum ya zama da cewa idan ya mutu akwai kyakkyawan zato daga bakin 'yan uwa da abokan arziki a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da samun rahama ga duk mutumin da ya mutu 'yan uwansa suna kyautata masa zato, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana nufin bawa da alheri, assala. Malamai suka ce assala shine Allah yakan datar da shi tsakaninsa da 'yan uwansa da makwabtansa da abokansa da iyayensa, zai zama na ba abin da za a riƙa faɗi a kansa sai alheri. To wannan ɗan uwa namu Malam Usama, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Kuma duk wanda zaka ji zai faɗi lafazi a kansa, lafazi ne mai kyau. Saboda duk wanda ka ya san Usama ya san mutum ne nagari, tun daga kan abin da ya shafi ɓangaren iyayensa da ɓangare na 'yan uwa da abokan arziki, kowa yana wato ainihin ba da kyakkyawan shaida a kansa. Kuma dama annabi ya ce duk mutumin da ya mutu, idan bayan ya mutu akan turo mala'iku su ji wace irin shaida ‘yan uwa da abokan arziki suke bashi, domin shaidar duniya ita ce ta lahira. Idan aka ba da shaida mai kyau a kansa, to wannan shaidan da ita za a yi amfani ya zama na shaida ne mai kyau na samun rahama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna fata wannan ibtila'i da ya samu ya zama na kafara ce ga zunubansa, domin wasu daga cikin bayi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wasu sukan samu kafara kafin mutuwarsu ta rashin lafiya, wani ta hanyar ibtila'i ta rayuwa, wani ma bai samun cikamakon kafaransa sai a lokacin da zai mutu. Wani abin sai Allah yana nufin wata daraja gare ka da falala gare ka a wajensa, sai turo ta ibtila'i ƙarshen rayuwanka, wannan ibtila'in sai ya zama sanadiyan samun wannan darajar da ya maka alƙawari. Muna fata wannan ibtila'i da ya same shi ta hatsari, Ubangiji ta'ala ya sanya masa ya zama kafara ga dukkan abin da ya aikata ba daidai ba a rayuwansa. Ya sa kuma mu da za mu zo bayansa, Ubangiji ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Lalle rayuwa irin wannan wacce take cike da yabo da fatan alheri ga dukkan mutum irin wannan, to ana fatan duk musulmi ya sami irinsa. Domin kuwa duk wanda zaka faɗa zaka ji yana cewa Usama Usama, kowa zaka samu nashi ne, kowa masoyinsa ne. Duk abin da zaka samu yana aikata zaka samu abu ne wanda yake da alaka da addini. Babban abin da ya fi burge ni nuna soyayyansa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda post ɗinsa da na gani ƙarshe wanda kwana ɗaya tsakaninsa da mutuwar akan manzon Allah ne, kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je duba profile nashi a Facebook zai ga yana siyasa abin da ya shafi Say No to Sahara Reporters wanda suka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ma babban abin shaida ne gare shi na rahamar Allah insha Allah ta'ala. Kuma muna ba ma iyayensa haƙuri da ƴan uwa, wannan muna fata ya zamana kuma ya zama kafara ta rashinsa da kuka yi. Kuma Ubangiji ta'ala muke roƙo ya maye muku gurbinsa da alheri, domin bawa ya samu kansa a cikin rayuwa irin wannan kuma ya mutu da imani, to mutuwarsa da imani ya koma zuwa ga Allah ya fi alheri sama da ya rayu a cikin al'ummar da akwai ƙazanta da yawa a cikinta. To saboda haka muna masa fatan rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan an yi wata rasuwa wata rana, manzon Allah ya zo makabarta tare da wata sanda a hannun shi, yana caccakawa a ƙasa, yana cewa limisli hadha fa'iddu, limisli hadha fa'iddu. Misalin irin wannan wajen Annabi ce ku yi tanaji, ku yi tanaji. Sai da Uthman radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda, duk lokacin da ya zo makabarta ko ba rasuwa aka yi ba yakan dinga zub da hawaye, har ma sahabbai sukan tuhume shi kan cewa yana so ya karar da hawayensa. Sai ke cewa dole ya kuka, saboda wannan ita ce matakala ta farko da in ka tsira zaka tsira a sauran guraren. Idan mutum ya fara samun matsala tun daga nan, to matsalar da take gaba ta fi girma. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya tsira, ya samu rahama, kuma tambayoyin da ake kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da harshensa, ya sanya rahama cikin kabarinsa, ya yalwata kabarin nasa.
Ya kuma ba ma kowa haƙuri da iyaye da saura mutane a yi haƙuri da rashinsa. Domin wannan haƙuri yana daga cikin babban rabo ga iyaye. Domin yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa cewa mala'iku sukan zo gidajen da aka yi rasuwa. Mala'ikan da ya zo ya ga mutane suna kuka, zai faɗa musu cewa ban tafi da arzikin ɗayanku ba, ban kuma rage ma ɗayanku kwanaki ba. Shi ɗin da na ɗauka ni umarni aka min kuma na ɗauka, kuma zan ci gaba da dawowa. To shi yasa wannan mai baiti yake cewa wato ainihin izal malmanaya akhta'atka wa sadafaka habibaka fa anam anta anda hasa ta'udu. Idan mutuwa ta ɗauki ɗan uwanka, yana nuna alaman kai ma ka kusa mutuwa, yana nuna alaman za ta dawo kanka kuma za ta ci gaba da dawowa. To idan suka zo suka ji masu gidan nan suna faɗin alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya ba mu shi kuma ya karɓa kayansa, aro ne ya bayar kuma ya amshi kayansa. To da zaran sun faɗa alhamdulillah, Allah zai ce ku koma ku gina ma bawa na gida, ba fa shi wanda ya mutum ba, a'a, waɗanda aka musu rasuwan suka yi haƙuri, ku gina musu gida mai suna Baitul Hamd, gidan godiya. Sakamakon su kenan saboda haƙurin da suka yi na ɗansu ko ɗan uwansu game da rashi. Rashi ba daɗi, amma dole hanya ce wanda kowa dole sai ya bi ta. Ta'addadatul asbab wal mautu wahid. Sababban mutuwan suna da yawa, amma mutuwan guda ɗaya ne. To kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana cewa kuma bayan haka abin da mamaci yake buƙata daga ƙarshe, ba abin da yake buƙata kamar addu'a. Ba abin da yake buƙata kamar addu'a. Addu'o'in nan ana sa a riƙa yin sa ko da yaushe, musamman waɗanda suke da alaka da shi, ƴan uwa da iyaye. Ba abin da yake buƙata sama da ku masa tawassuli da ayyuka na alheri, ku roƙa masa gafaran Allah. Domin mamaci wani lokaci yana iya zuwa a binne shi da zanabansa wanda Allah yana iya ga dama ya kama shi da shi, amma sanadiyyar addu'an ku sai a samu cetonsa. Annabi ya ce duk mutumin da mutane 40 suka halarci sallan jana'izansa suka zo aka rufe shi, a cikin mutanen nan ba wanda ya taɓa yi ma Allah subhanahu wataala shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka yi addu'a face sai Allah ya gafarta masa. To kaga wannan muna fata, kaga nan ko nan mun fi mu 40, kuma muna fata duk addu'an da za mu masa ya zama na shaida ce da kuma gafara gare shi zuwa ranar kiyama. Saboda haka a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an binne mamaci, abin da ake buƙata kowa ya addu'a daidai gwargwadon abin da ya sauka masa. Kowa ya masa addu'a. Idan akwai wani alheri da zaka yi tawassuli da shi, kai masa addu'a domin ya samu sabati da rahama wajen Allah subhanahu wataala. Muna roƙo Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya yafe masa. Allahumma sabbituhu inda su'al, Allahumma ghafirhu warhamhu. Saboda haka kowa ya yi masa addu'a daidai gwargwado kamar yadda sunna ta tanadar, kamar yadda hadisi ya tabbata game da haka. Allah ya yafe masa.
JIBWIS ko?
Insha Allah.
Ina zuwa same ku da Usama daɗewa lokacin da ya zo yana sabis na kuma yake.
Allah sarki.
Ba mu numban ka.